Jihohi ana ba su, ana cewa kullum a samu da tsaro, a ba mu kuɗi a sayo jirage Tukano, a ba mu kuɗi a yi kaza. Ya Allah, duk wanda adda hannu ga ta'addancin da aka yi Najeriya, in jami'in tsaro na, kowane irin jami'in tsaro na, in malamin addini na, Allah ka ɗebe mai albarka. Allah ka ɗebe mai albarka. Allah ka saukar da mai da bala'i wanda bai taɓa samun iri ne ba tarihin rayuwa. Saboda waɗannan abubuwan da ake mana fa, ya kamata 'yan arewacin Najeriya ku tsaya ku aje hankalinku. Yanzu mu yi ma juna adalci, magana ƙazahi babu. Kai kana da ra'ayin a tai a yaƙin, yayi daidai, Allah shi ba da nasara a yaƙi su, a kashe su. Wannan yana da ra'ayin in ba a ci nasara wurin yaƙin ba, a zo a tattauna da su. Sai ka ce tun da yayi waya da su yana tare da barayi. Waɗanda ka waɗin magana su ma suna waya da barayi. Akwai wannan da yana magana hannan garin ga, yana cewa duk wanda ya magana barayi an san da suke. Tsakaninka da Allah, shekarar ka nawa kana faɗin an san inda barayin nan suke? Kai ma tsakaninka da Allah, ta yaya kai kuma ka sani? Don kai ba kai ka zo yau ba, kun san mu ƴan arewa hasada ta mu ƴan arewa yawa. Mu in dai ba ni yi abu ba, to kwai aikin banza ne. Haka mun kai hasada ƴan arewa ta kai ga sun ka kihe waɗanda suka ganin suna aika. Yanzu ɗan arewa zai toya hau mana ya ce mana wai Atiku mutumin ƙwarai na, ya kamata Atiku zaɓen shugaban ƙasa. Bayan duk shirin da aka Atiku duniya sai da kun kwaɗe shi kayan zaɓe kuma kashe shi zaɓe. Wai yanzu ƴan arewa za wai a zaɓi Atiku alheri na. Wani alheri? Bayan shekaran jiya ku kun ka ce Atiku ba alkhairin ba ne. Ko ƙarya ne kai? Ƙarya muke waɗi. Nan wurin ga babu sadda ba su ba, ban san aka waɗanda cewa nace mun ka ce a zaɓi Atiku ba. Har nace Allah ya kare shugaban ƙasar da asama amma ce wasu sun ka ce ba mu kuɗi an kai. Atiku in ka aiko min naira 10 ko ka ba wani ya bani bai bani ba, ko sun ka iso ga hannu na ka rai asiri, Allah ya sa an kai zaɓe ka faɗi ko ka mutu yanzu ka yi zaɓe ko kuma Allah ya sa ka shiga aljanna. Mutane lokacin da cewa an kai kuɗi ake ba mu, kuma wallahi iya ka fahimta ɗaya ce. Amma an kai ƙazami, an kai duk abin da aka yi. An ka dawo, akwai waɗanda na tabbata mini wallahi an kai zaɓe an haƙari ke sai an kashe. Akwai wanda ya buga ya ce ku ƙyale yaran nan, wallahi sai ya ɗau mataki a kansu. To wai saboda ba ɗauki mataki akan ba an kashe mu ba, to yanzu shi na, to yanzu ko kai ka san wallahi ban ɓaci Tinubu yanzu. Wallahi ba mu za a ɓaci Tinubu gaba da gaba. Ina ya faɗin laifi, amma ba zan ɓace shi ba. Saboda an yi min laifi, an yi min allegation, an yi min duk abin da aka yi min na a raunana ne, wallahi ba su ba da goyon baya. Sun ka ce ba gaskiya ba ne. Kuma ba ni ɗaya ba, duk wanda ka san ya kamfen ya ce ka a zaɓi Tinubu an so a halaka shi. Duk an yi muna haka nan. Mu sun ma muka yi Tinubu duk shi muku bulolin wahala. Wallahi malam ba wasa nake ba. Jiki magayi, in ji Buhari. Wani littafi da Muhammadu Buhari ya buga kan ya mutu. Jiki magayi. Ah, to. Ni dai ka san wallahi daga ni na lahiya lau nake. Eh? Wallahi malam. Babu yunwa gidana wallahi. Ba cewa za kai an bani kuɗi ba, ce duk allocation ɗin Najeriya an ka bani. Dan neman munafikin Allah. Ba ka ganin wanda haka su. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Don hakan ga ina son mu wa juna adalci. Ni ba sai na ambaci wani na yi komi ba. In dai matsala ta taho ƴan arewa yanzu mu aje hankali, mun dai sha wahala ko mu sha ba. To yanzu don Allah a aje hankali a bakkuwa. A tsaya mu gano mi an matsala mu mu warke ta. In sarakuna na iya ba da gudunmawa, don Allah sarakuna ku to ku ba da gudunmawa, an dai cuta mana wallahi, ƴan uwanmu na daji. Ko babu komi jiya da aka kwana rojiya ana yi. Na ga wata mata shekaran jiya tana faɗin ina kwamishinan 'yan sanda, ina sojoji, ina kuke ku jami'an tsaro wai, ina ƙwarewa ku, ga ƴan uwanmu nan ga wasu jahilai sun ɗauki makamai suna kashe mutane ba a yi musu komi ba. Ni ake jira wai? Ni kuka jira da su wai? In kuna iya kashe su, ku kashe su mana. In ba ku iya kashe su, ku ba da dama in ana iya magana da su, a yi magana da su, su sassauta mu mutane mana. Bai yiwuwa ba a bari an kai magana da su ba. Kuma wallahi ina maimaitawa, ni ma na taɓa wurin ga duk kusan dabar da akwai Najeriya ta ɓari an san inda take. Kuma in kana son zuwa wallahi talakawa za su kai ka. Talakawa za su kai ka wallahi a wurin. Tunda akwai talakawa wanda sun zauna da ɓarayin suna mu'amala su tsakaninsu da su da su. Iyaka suna nan an ba su mafaka su kai gari kaza su yi ta'addanci su dawo. Don hakan ga in kuna son a samu sauƙi, mu dai Najeriya yanzu, arewacin Najeriya mutanen da annan na wahalshe mu, nau'i uku ne. Nau'i nawa? Nau'i uku ko in ce huɗu. Na ɗaya, 'yan siyasa. Su ne jagorori don suka wasa da jinin al'umma. Eh? Na biyu, jami'an tsaro. Wani wallahi jami'an tsaro ba ina nuna dukkanin jami'an tsaro lalatattu na ba, ku yi mini adalci. Waɗanda dai an lalatattu suna da hannu. Na uku, wallahi malaman addini.
Wallahi malaman addini na da rawar da su takawa, duk da malamai na jin tsoron jahilai. Ita gaskiya jama'a ba a jin tsoron wani ya bata. Kun gane ko? Ba a jin tsoron wani ya zage ka, wani ya soke ka da sauransu. Jahilai kowa suna iya wani abu, kowa jahilai na wa ta'addanci. Ku lura gani, halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin su kashe su an kai. Sayyidina Abubakar ɗaya abba a kashe ba, Umar kashe shi an kai, Usmanu kashe shi an kai, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu duk gaba ɗaya kashe su an kai. To kai dan wa haki an halaka Sayyidina Ali, shi da aji kanin manzon Allah, surkin manzon Allah, abokin manzon Allah, an kashe su. To ina ka kai da ba kowa ba? To su malamai na jin tsoron masu comment, Allah ya tsine ma albarka, kuɗi an ka baka. Ka san shi ɗan arewa tun da dai ɗan jiran jiwa ƙuri'a na ran jiwa ƙuri'a bashi kuɗi, an da yake kowa kuɗi aka bashi ansa. Kuma abin da ka baka mamaki, malaman da ka wannan kuwawa, kan kuma ce mun san ana ba ku kuɗi. Wallahi tallahi na san ana Musa ana ba ku. Wallahi tallahi Musa ana ba ku. Akwai malamin da ka ta kuwa garin ga 'yan siyasa Zamfara, wallahi na bashi kuɗi. Jari ne na sana'a, wallahi 'yan siyasa Zamfara ya ce sun ka ce wane ya kai muna aiki, ka ɓaci Matawallen Maradun, ka yi duk abin da haka miya ka so mai ya ce to ni ɗan kasuwa nake, ku taimaka min in kasuwanci. An ka ce to ga wani abu take kasuwanci. Shi na shi ahalan namu aharam ya an ka bamu. Inda Allah na Allah sai mu ce sanar dan Allah. Kakkai mana renin wayuwa. Wallahi tallahi kar mu kallon kowa Najeriya kar da wanda a office da wanda a sama membari, wallahi ba mu jahili ko ina. Har mai POS ɗin da kuma amfani su baka ba da account ɗinka, an kawon ɗin mai POS kaka bai. Mu ba jahilai muke ba fa, diba mu gani nan. Diba kuma na fara wani babu yanzu wallahi duk duniya ban yaro ga kowa tunda na wuce shekara 40. Ko Najeriya ga an ka bani ma na wallahi ƙwaƙwalwa ta ma ta ba aiki. Ni ban ma wanga balandas wallahi. Ina ma an gwada. To hakan ga su ma malamai kuwa kan ku adalci, ai musu kuma adalci, su ma malamai ai musu adalci. Don Allah ba sai an yi faɗa an wa juna ƙazahi ba, kun san lokacin siyasa yayi. Shi yasa akwai wani malami Kano yake, bari in waɗi don ya san na gano da shi, don ya san da shi nake, ba sai na ayyana suna ne ba, Kano yake. Yace ya rance da Allah, ya rance da Allah sai ya yaki Mallam Musa Asadus Sunnah. Ka san dalili? APC yayi ya tashi zero. Duk da dai su Ganduje na bashi wani abu, ko kwanaki na gane wurin taron APC. Amma sai ya ce wallahi sai ya ƙasa da sunna saboda su sun ka wahala ba yi su ba. Har wani mawaƙi ya sa ɗauke shi ya taimake shi kai shi wurin babba Abuja a bashi wani abu. Mawaƙi ya saka ka sai aka kai ka munafikin Allah haka da kana mutane wani wa'azin ƙarya yanzu. Mu yi juna adalci mana. Kai jama'a, arewa ta lalace, wace gudunmawa kowa yake da ita ya ba su a samu zaman lafiya shikenan. Duk da ka iya gano wani informa naka waɗi ka taimaki jami'an tsaro jama'a. Kuma gano jami'an tsaro inda suke ku taimake su wayanda mutanen kirki. Duk wata gudunmawa da kowa ka iya bai bai, wallahi ƙasar mu bari in faɗa muku gaskiya. Wallahi da ƙungiyoyin turawa da ƙungiyoyin addini na ƙasashen larabawa suna nan suna ta shigowa yankukan gana mu, kuma manufa kawai a yamuce mu. Manufar su mi? Wallahi a yamuce mu. Babu abin da abba so kamar a ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Shi ɗaya ne manufa. In mun kai wasa mun ka ɗauki siyasa, don Allah mai APC APC tai babu ruwanka, ba aiko ta da Qur'ani ba. Mai PDP ya abi tai, mai mi sunan sabon fatin garabe da rijista ADC ko an yi mention mai ADC ya ADC ita iyaka in buƙata kun ga ɗan takarar da ya kamata ya cece ku ya taho, to sai ku ba al'umma shawara, ba sai kuma kowa kazahi ba, shikenan an sanar lahiya. Ko kowa ya koma faɗa akan fati, kar ka sake faɗa akan wani fati, saboda 'yan siyasa ga haɗewa suka yi Abuja su yi lalurorin su. Ya kata annan don haka ga kuma talakawa ya kamata ko da munawuci ku zanna lahiya mana, ba sai kun wa juna kazahi ba, ba sai kun wa juna wani abubuwa ba, a zauna lahiya mana, a zauna lafiya jama'a. Jama'a an kama ƴan uwanmu an ƙone musu gidaje, an kama ƴan uwanmu an sare musu abinci gona, an kama ƴan uwanmu an kashe su a daji. To me ya saura? Ba abinci, ba dabbobi, ba gidan kwana, ba lahiyayyen abincin za a ci, babu komi, kuma a ce mu yi ta faɗa, mu yi ta yaƙar juna. To shi yasa malla ya ce wala a'immatul muslimin, sai annabi ya ce wa ammatihim, da mu ayyuhan nasu. Kun gane ko? Mu ɗin nan ayyuhan nasu, mi'at abin ga mu matsayin mu na ayyuhan nasu, mu kuma waɗanda ba talakawa ba, in mun taimaki shugaba mai abin da ya dace, ammatihim su ne sa'irul muslimin waɗanda a gairar hukam.
Wayanda ba masu shugabanci ba. Ita ko bi irshadihim li masalihim, li masalihim ko li masalihim fi akhiratihim wa dunyahum. Mina na zai gyara mana lahira mu, mi zai gyara mana duniyar mu. Shi ai abin da ya kamata mu lura da shi. Matsayin ka ga nasiha, in ka ga wani ya kauce ma hanya ta musulunci, wani abu kaza bai dace ba, don Allah dawo ka bi Allah da manzonsa, ka bi addinin ka na musulunci. Wani kasuwancin ga naka na ga bai anshe ka ba, da ka canza kayi kaza. Tunda akwai wanda zai iya gano cewa wani yana iya gane cewa kasuwanci kaza yana iya ya hima wani kaza. Duniya da lahira, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Sannan wa kafful adha anhu, duk wani abin da ka tare musu cuta, bakin kokarinka, bakin karfinka, yi ƙoƙari kai. Kun gane ko? Ka tare musu, tare ma ƴan uwanka cuta in kana iyawa jama'a. Kar ka yadda ka jawo ma ƴan uwanka cuta, a'a, tare musu gwargwadon abin da Allah tabaraka ta'ala ya baka na ilimi. In ka iya rubutu, yi ƙoƙari ka yi rubutun da zai jawo ma al'umma hankali. Kar ka yadda ka yi rubutu ga Facebook. Wallahi ina tausaya ma kaina, ina tausaya ma masu shahi Facebook. Wallahi kadiba abin da annabi ya ce, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin kirki wanda musulmai na tsira daga sharrin hannunsa da sharrin halshensa. Yanzu ka ɗauki rubutu ɗai ka ce Allah ya tsine ma wani ba bisa haƙƙi ba. Annabi ya ce wallahi wannan kalmar ta Allah tsine sai ta yi shawagi duniya ta zagayo. In ta ga wanda ka tsine ma ya cancance ta, sai ta sauka gare shi. In ba ta cancanta ba, ta dawo akan ka ta sauka. Duk wanda ka tsine ma albarka ba bisa haƙƙi ba, to wallahi kalmar Allah tsine sai ta yi shawagi, ta yi ta nema ina za ta je. In ta zo babu masauka, sai ta dawo ga wanda ya faɗe ta sauka. Amma ga ta nan muna wasa da ita, tsinanne, Allah tsine ma albarka, Allah tsine ma uwarka albarka, uwa ta mi ta yi ma, uba ne mi yayi ma, shi kaka magana da shi, to me yasa zaka bacin babansa? Shi kaka magana da shi, me yasa zaka bacin mahaifiyarsa? To yanzu kai mi kai kuma shi ɗin da aka faɗa da shi wa labari an ka baka, baka yi bincike ba, baka tantance ba. Jama'a, shi kenan kai kana da dalili ga mai zaluntar ka. Kuma wallahi da yawan yaran da ke haka, wai kuɗi suka samu a cikin TikTok. Tunda yana samun dala 100, akwai wani ɗan TikTok da na ga ya ce yana iya samun duk wata naira miliyan 4 ya ce ka samu in yi harka TikTok, naira miliyan 4 duk wata na Allah. Don haka duk abin da kuka gani ba daidai ba, bari a aikata abi dai. Yan arewa kun yi amfani da TikTok, yan arewa kun yi amfani da Facebook, kun tsine ma yan yankin ku albarka. In ka tsine ma shugaban ƙasa, bala'i ya horma ƙasa. In ka tsine ma gwamna, bala'i ya horma jiha. In ka tsine ma chairman local government, bala'i ya tsine ya horma local government. In ka tsine ma commissioner, bala'i ya horma ministry. In ka tsine ma malami, bala'i ya horma al'ummar da yake ma huɗu baran juma'a. Duk ƙasar mu ta waye gari cikin ƙasƙanci. To ya kamata nasiha ta ga kaina ni Abubakar Malami, in ji tsoron Allah, in san wace magana ya kamata in yi ma ƴan uwana. Kan ku ga magana na faɗan mu na ɗazu, babu abin da bai ce muna ba, kuma ni bai mai ba mai abin da ya muna ba, ko kaɗan bai mai ba. Faɗa mai ina ni ya san mu ma mun san ana mai, amma ni fa ina zanne har yanzu. Duk wanda ya san ya bani kuɗi, in dai garin Sokoto yake ko wajen garin Sokoto, ya san ya bani kuɗi ko ya ba su a kawo min, abu na farko ba su isu ba. In kuma yana ganin sun iso tuwa mai asiri, bai sa an ka faɗa ma duniya ya bani kuɗi ba, Allah shi isan min gare shi, shi kuma Allah ya haramta min shiga aljanna. Shikenan, in ka san ka ba da kuɗi, ka tabbatar da sun iso garan nema butulci, to Allah ya isa ban yahi ba. Amma wallahi ra'ayi na sai na faɗi ra'ayi na, kuma kowa bai isa hana min faɗi ra'ayi na ba. Amma kuma insha Allah in na tayi saurari wa'azi na ga na kore, zan istighfari. In wanda ya kamata in kira na in roƙe shi gawara, in kira shi in roƙe gawara. In wanda bai roƙo gawara na yanta istighfari, an ka zo lahira ɗibi istighfari na biya shi. Eh, haka nan Allah zai lahira. Eh, haka nan za a yi lahira. Kaka ɗauki kaba ce wani kaba ci banza. Wallahi ku to mu ce tun ƙasa mu da jihar mu. Duk wanda ɗan boko ƙwararre da rubutu ya kamata ku yi wani inyamurai kai. In an ka taɓa nasu da Yarbawa su yi ta rubutu, a sako mana ɗan uwanmu, a yi mana kaza, kuma ku to ku yi ta rubutu. An kashe ƴan uwanmu, an kai ma ƴan uwanmu hari, ni kai shugaban ƙasa, ina ministan tsaro, ina ministan tsaro ƙarami, ina NSA, ina kaza, ina ku yi ta rubutu. Amma ku ba ku komi. Wallahi babu abin da gwamnati ka tsoro duniya kamar rubutu. Babu. Amma wallahi alatsinin ku aikin banza na, don su abin da masu gani kuna zalunta su. Kuma wallahi suna da haƙƙi akan mu kamar yadda muke da haƙƙi akan su. A kadiba duk duniya akwai ne girman annabawa. Allah ce wa ranar tashin kiyama wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, sai ce wala nas'alanna al-mursalina. Duk da annabi Muhammad ya zo ranar tashin kiyama shi da ya kowa daraja, sai an tsaishe shi mu ai muna tambayoyi mai da'a, sannan shi kuma sai an wayoyi an tambaye shi kai ko ka isa da saƙon Allah.
Kakka yi tunanin lahira ba haka take ba, ba fim ɗin su ɗan Ibro bace. Ka ɓaci wanda ka ga dama ka tashi lahiya lau. Shi yasa bi abin nan bi mukafil adha anhum wa ta'alimi ma yajhaluna min dinihim. Ka yi tsaye ka karantar da al'umma addini mana, ka karantar da su bil qawli wal amal wal fi'l, kuma ta hanyar zance, ta hanyar aiki, ga duk wani abu za ka yi. In kana sun yi kurakurai, kurakuran da ya kamata a suturta su, to kuma ka suturta su. Kun gane ko? Akwai kurin da ba a suturtawa, kamar mutum ɓarawo na, bai halitta ka towa ma ɓarawo asiri ba. Kun gane ko? Bai halitta kai mi ba, bai halitta ka towa ma ɓarawo asiri ba. Kowa ɓarawo kaka towa mai asiri, kaka towa ma ɓarawo asiri. Tona mai asiri, ko da malamin ka na, ko da baban ka na, ka zauna lahiya. Sai ka faɗa ma jami'an tsaro, to wallahi hawa wani akwai matsala. Shikenan, sai ka zauna lahiya, ka taimake su. Sannan ka tare, ka jawo musu duk abin da ana amfani. Jama'a, yanzu kamata a ce duk waɗannan matasa da muke cikin masallacin ga taron da a gare mu, kowa yana da gudunmuwar da ya ba addini ne da ƴan uwa ne. Yanzu kai misali, sai a ce misali Mallam Abba kai tela ne, mutum nawa ne ka san ka koya ma tela shagon ku? Yaro matashi nawa ya koyi tela, wanda ko barin aikin telan nan kai ko kuma Sokoto ya bari yana jin yunwa, ba bara zai yi ba, zowa zai ga ƙauye ga gari ya ce don Allah a gwada mai shago ya ɗinka set biyu, a bashi kuɗi ya taya tai. Haka ya kamata a yi. Kun gane ko? In ya zo ga gari misali ya sauka irin Kano ko Kaduna, madadin ya miƙe masallaci ya ce ma liman, don Allah liman guzuri ne ya ƙare, sai ce don Allah a gwada mai shago. Sai zo mai shago ya ce don Allah in kuna da wani aiki da an haka muku an ka ba da kuɗi na iya, ni baƙo ne daga jihar Sokoto, ku taimaka min in ɗinke shi in samu na abinci da kuɗin mota in gida. Haka ya kamata a ce muna yi. Sannan matsayinka na mai sana'ar kanikanci ko gyaran waya ko wani abu, wace gudunmawa ka bayar? Haka ya kamata wa a ce kowa ya yi. Ku lura da Yarbawa ka yi don Allah, Allah shi wa Yarbawa albarka. Yanzu in ka te wurin koyon motoci, duk da yaro dan firamare wallahi koya mai kanikanci aka yi wurin gyaran mota da mashin. Haka nan suka ko ba haka nan suke yi ba? To amma muwa, matsayinka na mai faci, tsakaninka da Allah nawa ka yi? Matsayinka na malamin islamiyya, ɗalibi nawa ka koya maka karatun addini? Ko da ka san mutane ba su son a koya ma ɗansu karatun islamiyya. Kowa ya ba da gudunmawa inda yake. Ka jawo amfani. Ku gani wallahi in ba mu farfaɗo da jihar Sokoto ba nan da shekara guda, magana da na faɗa yanzu, tela ya koya mutane harkar telanci, ka bakaniki ya koya kanikanci, abin nan mai mi sunansu, kafinta su koya mutane kafintanci. Kowa a gani, na rantse muku da Allah, barayi za su yi sauƙi, yunwa za ta yi sauƙi. Manomi, mutum nawa ka koya ma noma, in kai mai noma albasa ne ko tafarnuwa ko noman gero ko noman dawa? Ba wai sai mutum ya zauna ya ja kuya a yayi noma ba fa, ba sai yayi haka nan ba. Wannan wata falalata ta wurin Allah, wani can an kai shi ƙauye ɗaya wannan. Wani yana da kuɗin da yana iya zuwa shi ko shi tsaye ya ba suwa a mai noman, ba a ci amana ta bai samu haƙi ya dawo cikin gari a samu da shi. Kowa ya ba da tashi gudunmawa. Shi a wali a'immatil muslimina wa ammatihim. Amma haka ɗai ka zauna baka da aiki, kai ɓarawon waya ne, kai informer ne, kai ɗan fashi da makami ne, kai mai tsayawa ka tare hanya ne a baka naira 200, 300 ka shiga ɗan sanda ko soja. Ba haka nan suka yi ba? A wuce da bindigogi mota guda, a to a kashe uwarka, a kashe ubanka, a kashe ƙaunar mamanka, a kashe ƙaunar kakanka, duk a maishe ku zero. Baka damu ba sai da an ka don an baka naira 1000. Don hakan ga jama'a ƴan uwana, don Allah mu to mu taimaki jihohinmu, kowa ya ba da tashi gudunmawa. Mun yadda mun san akwai sakaci na shugabanni, amma in mun ka gyara, Allah zai gyara mana shugabanninmu jama'a. Ba abin mamaki ba ne, duk Allah ya gyara shugaban ƙasa, Allah ya gyara gwamna, kuma Allah ya gyara mana su. Kun gane ko? Don ba mu san waɗanda za su zowa ba. Abin da yasa ba mu cewa Allah ɗaya wa shugaban ƙasa albarka, Allah ɗaya wa gwamna albarka, ba mu san wa Allah zai musanya mana da shi ba, ko kuma ba mu san shi na zai sake miƙewa ba. Ina ta mun fahimta. Muna dai roƙon Allah subhanahu wata'ala shi taimaki al'umma ga ta Annabi Muhammad, ya kawo mana sauƙin fitina da muke ciki. Wannan tashin hankali da ƙasar mu ta shiga, ya Allah tabaraka wata'ala ya ba mu iko mu yi gyara. Allah ya azarta mu da riƙe amanar juna tsakanin mu. Allah ya azarta mu da yi ma ƴan uwan mu nasiha kamar yadda ya dace na shari'a. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu, ya sa mu dace da alkhairi. Kurakuran da ƙasar mu take cikin, shugabannin mu Allah ya shiryar da su. Allah ya taimaki jami'an tsaro waɗanda an na gaskiya, Allah ya aza su akan sawaba. Duk wanda bai da niyyar kawo gaskiya a arewacin Najeriya, ya Allah, in jami'in tsaro na, Allah ya sa a mai ritaya. Ya Allah, duk wanda bai son a samu sauƙi cikin shugabannin na siyasa, Allah ya sa an kai zaɓe ya faɗi. Ya Allah, in bai da niyyar gyaruwa, in zaɓe za a yi, Allah ya sa ka ya yi zaɓe bai da lahiya.
Ko ya mutu kayan ai zaɓe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.